Ne ake na ƙarya. Babu wasa. Addinin musulunci ba addini ba ne ba wasa, kuma ya hana mana ƙarya. Allah taimaka. Gaskiya abu riko ce. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana cewa ranar tashi alƙiyama Allah zai ce wannan wuni na ranar tashi alƙiyama wuni ne wanda zai gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Ranar tashi alƙiyama mai gaskiya gaskiyar shi za ta amfane shi, mai ƙarya wa ala la'anatullahi alal kadhibin. Masu ƙarya Allah zai yi shela a ce tsinuwa Allah ta tabbata a gare su. Kenan in kana da gaskiya ranar tashi kiyama za ta amfane ka. Allah ya taimaka. Ko da a nan duniya ƙarya ta jawo maka, gaskiya ta jawo maka cutarwa, to ranar tashi kiyama za ta, me yake suna, za ta amfane ka. Ko da da akwai ɗaci, da akwai raɗaɗi, da akwai wahala akan gaskiya, to ranar tashi kiyama ka san da cewa za ta amfane ka. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana da nasin Alƙur'ani, kuma Allah ya bayyana cewa sakamakon masu yin gaskiya ita ce aljanna, sannan kuma hallo da yarda Allah maɗaukakin sarki, kuma Allah ya bayyana cewa suna da rabo mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ku yi riko da gaskiya, domin gaskiya tana shiryawa zuwa ga ayyuka kyakkyawa, kuma aiki kyakkyawa yana shiryawa zuwa ga aljanna. Kenan wannan shine matattakarar da za ta kai ka zuwa ga aljanna. Ka yi riko da gaskiya sai ka zamto mutumin ƙwarai, daga nan kuma ka zamto ɗan aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi bayyana. Manzo Allah ya ce mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kirdadan gaskiya, har sai Allah ya rubuta shi a gurin shi siddiqan ne gaskiya ne. In ko Allah ya rubuta shi kai mai gaskiya ne, ka rabauta. Ka yi riko da gaskiya don ka samu wannan daraja ta as-siddiq, ka zamto kai mai gaskiya ne. Manzala kuma ya ce ku kiyaye kanku da yin ƙarya, domin ƙaryar tana shiryawa zuwa ga fujur, mutum ya zamto mutumin banza. Daga nan kuma mutum ya zamto mutumin ɗan aljanna, ɗan wuta ne. Kenan wannan shine matattakara ta ƙarya za ta kai ka zuwa ga zama mutumin banza, daga mutumin banza ka zamto ɗan wuta. Allah ke. Manzo Allah yake cewa mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yana kirdadan ƙarya, har sai an rubuta shi a gurin Allah kazzaban, mai ƙarya, maƙaryaci. Kaga maƙaryaci kuma tsinuwa Allah za ta tabbata a gare shi. Allah kiyaye. Gaskiya nutsuwa ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya bayyana, ya ce as-sidqu tuma'anina, nutsuwa ce, ƙarya kuma riba, shakka ce. Duk wanda yake da gaskiya za ga yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk wanda yake cikin ƙarya za ga kullum yana cikin shakka da rashin kwanciyar hankali. Yau za ga ko bincike ake, daga an ga babu zaman lafiya a firgice kake, daga an ce kai za ka iya firgita, to ana gane cewa mutum ƙarya gare shi. To shi yasa duk wanda kaga a addini ma mai gaskiya a addini, mai riko da addini na gaskiya, shine wanda yake nutse da kwanciyar hankali akan addini, saboda ya karance shi kuma yana yanda annabin shi ya koya. Ka zamto a addini ma mai gaskiya ne. Allah taimaka. Malamai suke cewa da akwai gaskiya tana da kashi-kashi, da akwai gaskiya tare da Allah, shine ka bauta Allah babu shirka, babu riya, babu sum'a. Sannan kuma da akwai gaskiya tare da mutane, ya zamto mu'amalarka da mutane da magana da za ka gaya mutane ta gaskiya ce. Sannan kuma da akwai gaskiya tare da kai, karan kanka ma ka yi mishi gaskiya, ta yadda kakka yaudari kanka. Ka san in ka yi kuskure, ka yi kuskure, don ka tuba ka koma zuwa ga Allah. In ka ɓata wa kanka, ka ki bata haƙƙinta na ibada da koma zuwa ga Allah, ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Wannan shine gaskiya tare da ranka. Ka san haƙiƙanin karan kanka, kai an halicce ka ne domin ka bauta wa Allah. Wannan shine kawa kanka gaskiya da kanka. Sai kuma da akwai gaskiya ta magana. Duk lokacin da aka yi magana ya zamto gaskiya ce ka faɗi. In mutum ya zamto a maganganun shi ƙarya yake faɗi, yana da wani alama ta munafurci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Sai kuma da akwai sidqul mu'amala, gaskiya a wajen mu'amala, wanda ita mun ba da misali da ita kamar ciniki, saya da saidawa. Manzo Allah yake cewa masu yin ciniki idan suka yi gaskiya a wajen yin saya da saidawa tasu, in suka yi gaskiya suka bayyana abin da ke da kwai na saya da saidawa, to Allah zai ya sanya musu albarka a cikin wannan kasuwancin nasu. Kenan wannan gaskiya ta jawo sanya albarka a kasuwanci. Duk wata mu'amala da za ka yi, saya da saidawa ne za ka yi, ka yi gaskiya, Allah zai sanya ma albarka. Aiki na gwamnati ne, aiki na ma'aikata ne, ka yi gaskiya, ka je akan lokaci, ka tashi akan lokaci, ka yi aiki yadda aka wajibta ma, Allah zai sanya wa wannan kuɗin da zai samu albarka.
Amma in mutum bai ba gaskiya, manzala sai ya ce wa in katama wa kadaba muhiqat barakat bai'uma. In suka yi ƙarya, Allah zai goge dukkanin albarka ta kasuwancin da suka yi ko mu'amala da suka yi. Allah kiyaye. Magabata suna da magana mai daɗi akan gaskiya. Daga cikin su Abubakar radiyallahu anhu yake cewa gaskiya amana ce. In kana so ka ga mai amana a doron duniya, ka nemi mai gaskiya. In kana so ka samu wanda zai riƙe ma amana, wanda ka ga baya ma ƙarya. Mai gaskiya mai amana ne, shi kuma mai ƙarya mayaudari ne. Duk abin da ka bashi ya cuce ka. Shi yasa yau 'yan siyasan mu yau ya kasance dukansu mayaudara ne, saboda ƙaryar bala'i ta musu yawa. Yakan su kasance dukansu mayaudara ne. Allah kiyaye. Shi yasa ko da yaushe zamto kuma ko aure za a yi, mai gaskiya shi mai amana ne, zai iya riƙe iyalin iyakka da in ka bashi zai iya riƙe ta da kyau. Allah kiyaye, Allah taimaka. Umar bin Khattab yake cewa ku yi riko da gaskiya, ko da ka yi tunanin gaskiya za ta kai ka zuwa ga hallaka, la, ba hallaka ka ba za ta yi, tsiratar da kai za ta yi. Za ta iya wani lokaci ka ga a in ka waɗi gaskiya za ka cutarwa kanka, la, ka yi riko da ita. In Umar bin Khattab ya ce za ta tseratar da kai a duniya da lahira. Fudail bin Iyad yake cewa babu tsokar da Allah yake so sama da tsoka ta harshe wanda yake mai gaskiya. Babu tsokar da Allah maɗaukin sarki yake ƙi, yake ƙama sama da tsoka ta harshe mai ƙarya. Fudail bin Iyad yake cewa babu abin da mutane za su sa su yi ƙawa da shi sama da gaskiya. Ƙawa, ado, ka sa kaya ka yi ado da shi, babu sama da gaskiya. In dai ka sa kayan gaskiya, to kai kuma ka zamto ka yi ado wanda ya fi kowanne. Fudail bin Iyad yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya tashi kiyama zai tambayi masu gaskiya game da gaskiyarsu. To su masu ƙarya yaya halin su yake? Fudail bin Iyad, wannan tabi'in jalil ɗin nan, in ya faɗa haka sai ya zarce da kuka. To kowa ya san da cewa in mutum yana ƙarya, to Allah maɗaukakin sarki zai tambaye shi akan wannan ƙarya. Allah kiyaye. Imam Shafi yake cewa dukkanin wani al'amari da ka sani na addini ko na duniya gabaki ɗaya, makura abin da ake so a samu a cikin shi shine gaskiya. Duk wani al'amari na duniya ne ko na addini ne, gabaki ɗaya makura abin da ake so shine kai gaskiya. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Wannan khutbar tamu tana ba da sako akan gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu kasance cikin masu gaskiya, cikin masu riko da gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da digadigan mu akan gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙin rayuwa da ƙuncin rayuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu damuna da ruwa mai albarka. Allah ya kiyaye mu da dukkanin cututtuka na zamani. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci. Allah ya tabbatar da digadigan mu a cikin addinin musulunci. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu da 'yan ƙasar mu da addini wannan na ƙasar mu, addinin musulunci, da shugabanninmu na ƙasa. Allah kiyaye mana su. Allah tabbatar da ƙasarmu. Allah kiyaye mu ta da dukkanin wani sharri da dukkanin wata fitina da ake tunkarata. Allah haɗa kan shugabanninmu akan yi wa ƙasa aiki da san 'yan ƙasa da san addinin 'yan ƙasa, addinin musulunci. Allah muna ɗauka ya Allah, Allah ka tabbatar da mu a wannan ƙasa Nijar, mu zauna lahiya, mu zauna a kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya Allah muna ɗauka ya Allah, Allah ka sa gaskiyar mu ta amfane mu. Allah ka tseratar da mu da ƙarya. Allah maɗaukakin sarki ka tabbatar da digadigan mu akan ayyuka na alkhairi. Allah ka biya mana dukkanin buƙatu na alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ka sanya gaskiya ta kasance sababi ne daga cikin sababin da zai sa mu samu husnul khatima. Allah muna roƙonka ya Allah ka biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. Dukkan mu bayu ne a gare ka ya Allah maɗaukakin sarki. Muna roƙonka ya Allah ka biya mana dukkanin buƙatu na alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqimus salah.